Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha ACC Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah 'yan uwa za mu bayani akan kurakurai lokacin yin sahur. Ɗan uwa, idan kana bibiyan mu a tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kai ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun ɗora zai same ka kuma za a sanar da kai. 'Yan uwa, akwai wasu kurakurai guda huɗu wanda muke yawan aikatawa a lokacin yin sahur, wanda wannan kurakurai ne ƙwarai da gaske mutum ya riƙa aikata su a ɓangaren abin da ya shafi sahur na azumi. Kuskure na farko shine yin sahur tun da dare a kwanta bacci. Wannan kuskure ne. Daga cikin mutane da ka samu da hujjar shi kawai ka a tare shi saboda bata mishi barci, ko yana da wani program in shi, sai ya ci sahur tun ƙarfe 1n dare. An gane ko? Kawai ya huce da azumi. Har ka je labarin labari wai wata jarumta ce. Ai ni fa tun da aka fara azumin fa ban taɓa sahur fa, kullum wucewa kawai na kai. Wallahi ba jarumta kai ba. Jarumta shi ne kawai ka tashi kai sunna ka samu lada. Kada ka yi sahur tun ƙarfe 1, ka bari in an zo gab da fito alfijir, sunna ne ka tashi ko ruwa ka sha, wallahi za ka samu ladan yin sahur din. An gane ko? Shi maksudin yin sahur din ba ka cika cikin ka ba ne. A maksudin shine ka tashi kai ka samu albarkar da ake samu, wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka, kamar yadda Bukhari da Muslim ya rawaito wannan hadisi. Da haka kuskure ne mutum ya ci sahur tun da dare, tun ƙarfe 1 dare ko tun 12 ya kwanta ba tare da ya tashi ya sahur ba wanda ake kafin fitowa alfijir. Wannan kuskure ne, mutum yana rasa falalar da ake samu lokacin yin sahur, kuma ya rasa sunnar da ake cewa a mana a jinkirta sahur. Wannan kenan. Abu na biyu da mutum muke yawan aikata kuskure shine dogaro wajen kame baki da kiran sallah a masallaci. Za ka sa mutum ba ruwan shi da wani lokaci alfijir ke ketowa, kawai shi maza lalanin unguwarsu ya gama wani da zaɓi. Idan an ce mai aikin sallah ce akwai wani masallaci can, ai an jima ake yi, kawai dai ya ci gaba da morewar shi. To matsalar da take faruwa a yanzu, da yawa daga cikin ladanai ba su cika kiyaye lokacin da alfijir ke ketowa ba. Abin ya zama kamar gargajiya, babu wani tsari takamaimai da suke tsaya. Za ka ji lokacin tsedawa yayi, wannan masallacin yayi, ana jimawa haka ta tsawon ladan ya makara, shi ma ya rabko shi. To idan ka ce za ka dogara da kiran sallar ladanai na unguwarku dan ka tsaye da sahur, wallahi kana cikin ruwa, domin za ka riƙa cin abinci wata rana alfijir din kuma ya keto, domin ladanan ba kowanne ke tsayawa ya kiyaye lokacin tsaye da saurin takamaimai ba. Da kana da kyau musulmi, yana kake riƙe yar yan fara balo daidai, idan kake riƙe yar yan fara karatun lakwal daidai, ya kamata musulmi idan Ramadan ya shigo ya nemi kalanda ya riƙa kiyaye lokacin tsaye da sahur, rana kaza tsaye da kaza. In ba haka ba to azumin shi zai shiga cikin tangarɗa. Ka kare azumin wata guda kana ganin mu mun Ramadan, alhali ashe kai kuɗe ko kuɗe ma baka da, saboda kai ta ci abinci da rana, domin cin abinci ba a fito alfajir ai kamar da rana ne. Da haka mu kiyaye, mu tirka samun kalanda wanda ta riƙa bashi lokacin tsaye da sahur daidai, ba tare da dogara da kiran sallah da ne ba. Ba wai na nuna cewa dan ladan ya kiran sallah kuskure ne ba, cewa kada ka tsaye da, a'a, ina nuna maka cewa ba kowane ladanan ba ke kiyaye lokacin tsaye da sahur din. Allah sa mu gane. Kuskure na gaba shine yin bacci bayan sahur. Da yawa daga cikin mutane ka samu yayin sahur ƙarye 4:30 ko ƙarye 5, saura minti 30 a yi sallah asuba, ya ce bar ɗan ringe sa. Daga ya kwanta ku ina ba sallah asuba, wallahi ka tafka asara. Kai gwara ma kar ka yi sahur ɗin ka samu sallah asuba, ya yi maka lada. Kai gwara ma ka rasa sallar tarawihi ta shekara guda. Kai gwara ma ka rasa duk wata nafila da ake samu da falala ta Ramadana guda 1000 da kar sallar asuba kwara ɗaya, wallahi. Domin shirin sallar asuba kwara ɗaya ka rasa falali ne, kai babban sabo. Da haka kuskure ne mutum ya yi sahur, bayan ya yi sahur saura minti 30 a tada sallar asuba, ya ce bari ɗan kwanta kaɗan. Wallahi wannan kuskure ɗan wa, kada ka koma bacci bayan ka yi sahur. Ka yi ƙoƙarin jinkirta, ka yi ƙoƙarin tsayawa har a yi sallar asuba, in sai ka koma bacci. Amma matuƙar ka koma to da yi ka kar sallar asuba. Shi kuma sallar asuba ɗin ma'ana babban laifi ne. Gwara ma kar ka yi sallar tarawihi, gwara ma kar ka yi sahur ɗin ka samu sallar asuba, ya fi da ka yi wa'annan tsayuwar dare ka kwana kana sallah ka rasa asuba, aikin banza kai. Wannan Allah samu gane. Kuskure na gaba na shine cika ciki tak, wanda hakan zai sa mutum kasala. Za ka ci, ka ci, ka ci, Allah ghalib, ka cika cikin ka da yawa, wanda zai sa ka kasa tashi kai sallar asuba ko ka tashi kai sallar tarawihi. Wannan shi ma kuskure ne. Ana son mutum raba cikin shi a uku, ba a so ka cika cikin duk. Wannan ya saba karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne kurakurai guda huɗu. Allah ba mu ikon kiyayewa. Dan uwa, kada ka bar bidiyon wajenka, Kai ƙoƙarin yaɗa shi domin wani zai ji shi ma ya gyara kuskuren shi, domin addalu ala alkhairi ka fa'ilihi. Wanda ya nuna wani alkhairi, ka gani ko, in mutum 1000 suka gyara kuskure, da mu da ku gaba ɗaya mana da lada. Allah sa mu gane. Idan bidiyo bai kai mana like domin na ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen inganta muku bidiyo. Nagode, wassalamu alaikum.